أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك، أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين، لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم، في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
Na'am, mun fara magana akan uwan muminai Zainabu binti Jahashi radiyallahu anha. An fara da waccan aya ta 36 wadda subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Wannan shine abin da an ka fara akan shi, cewa game da abin da ya shahi wannan aure da yanzu Allah zai ci gaba da bamu labari. Yace istaqulu wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi. Tuna lokacin da kai annabi ka cewa ga wannan da Allah ya yi ni'ima gare shi ta musulunci da kuma zaman shi almajirinka, shine Zaidu ɗan Harisa radiyallahu anhu, wa an'amta alaihi, kai kuma kai mashi ni'ima ta ‘yanta shi. Allah yana yi ma mutum ni'ima, kuma kai ma kana yi ma mutum ni'ima. Yauwa, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkurullaha man la yashkurun nasa. Duk wanda ya ce shi bai gode ma mutane, to bai gode ma Allah ba, ƙarya ya kai. Kamar ka ce kai Allah ɗaya zaka gode ma, amma ba wanda zaka gode ma, ƙarya haka baka gode ma Allah ba. Dole ka gode ma wasu, tun daga waɗanda an wajibin godiya, waɗanda Allah ya fara cewa anishkurli wali walidayka, ka gode man, ka gode ma innaka da babanka. Duk duniya su a farkon waɗanda zaka gode ma. To sannan dole ka gode ma malamanka. In ba dan su ba, da yanzu kana nan dabba, baka san komi ba. Duk mutumin da kaga ya iya Fatiha, ta albarkan malami ya iya ta. In saurare, in ka ce a ni ban tai garkan malami ba, ga kasin ni saurara, to wai kasin din. In ka ce a ni hukuncin ibada ta ni karantawa na yi, ga an rubuta da turanci ni karanta, to wa fassara? Ba mallami ba ne aikin. Wai yi littafin, wa ya fassara da turancin? Babu yadda za a yi, innamal ilmu bit ta'allum. Duk inda ka ga ilimi an koye shi ko an saurare shi, amma ba haka nan ba kawai. To in ka ce ba ka gode ma malamanka, to ka yi butulci. To sannan da duk wanda a hasana ilaika, ya kyautata maka, kowace irin nau'in kyautatawa ce, ya riƙa ka, ya sa ka makaranta, ya taimaka maka lokacin kana ɗalibi, ya bi ɗan maka aiki, haba an gama, in baka gode mashi ba ka yi butulci. Dole ka gode mashi, yana da baiwa, yana da minna a kanka. Ya baka aure, aure ɗai wanga in mutum ya kira ka ya baka, Dole ka gode mashi ko kana tare da ɗiya ko ba ka da kai. Malamai sun ka ce wallahi da za ka je neman auren ɗiyan mutum ya kira ka ya ce to na yadda zan baka, amma ku uku ne ko ku huɗu ne, amma duk na amince da ku, bari a bincikawa ta zaɓa, to wallahi ya yi maka baiwa tun da ya yarda da kai. Don wani da ya ce za a ce mai babu, to cewa ɗai an yarda, to bari a bincika, to wannan ɗai baiwa ce. To wanda duk ya baka aure, wanda ya koya maka wata sana'a ta hannu, wanda ya tallafa maka, mai gidanka na kasuwanci, mai gidanka na siyasa, shi a siyasa ma ya koya maka, to duk waɗannan mutane suna da ni'ima gare ka. Kuma duk wanda ya maka haka to an'ama alaika, ya yi maka ni'ima. Gakka ce kai in banda Allah ba wanda ya maka ni'ima, ha, ko kuma in ka ce ni banda Allah da uwayena ba wanda ya man ni'ima, ƙarya ne. Ni banda Allah da uwayena da malamaina ba wanda ya man ni'ima, a duk ba gaskiya ba ne. To kun ji ƙarƙashin wannan wa'an awata an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. To shi yasa Allah ya hito ƙarara ya ce ayi godiya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hito ƙarara ya ce inna Allaha la yanzuru ila imra'atin la tashkuru li zawjiha. Lalle Allah bai dubi zuwa ga duk matar da ba ta gode ma mijinta. Shi ma ya ce yana son ki din, ya yi maki ni'ima. Ya zo yana ciyar da ke yana komi. Wata na can tana biɗan mijin, wata na can tana biɗan mai son ta ɗin. Ke an zauna lahiya da ke, ana ciyar da ke ana komi, to wata ba a ma ciyar da ita, wata ko ana ciyar da ita ba a shafa mata lafiya ba, zaginta aka yi, bugunta aka yi. Ke gani dole ki yi godiya. Wannan darasin da za mu ɗauka cikin an'amallahu alaihi wa an'amta alaihi. To lokacin da annabi kaka ce ma wannan mutum da ya kawo maka ƙara bayan an yi auren, amsik alaika zaujaka wattaqillah. Lokacin da Zaidu ya zo ya kawo shawara, mun dai faɗi mi addalilan Zainabu wajen ƙin Zaidu radiyallahu anhuma, ba don addinin shi ba, ba don mutunci ba. Abinda ta ɗauka da ƙabilanci, gidansu ya yi gidansu Zaidu girma. To an ka nuna mata abin ba haka yake ba a addinin musulunci. To ko da an kai auren sai aka yi ta samun matsala. Sai ga Zaidu ya zo ya kawo ƙara ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ya shawarci annabi fifiraki a wajen rabuwa da ita. Idan kana da mutunci, duk wanda ka sa gaba a wurin aure, to in za ka rabu da matan nan ya kamata ka sanar da shi in wani abu ya faru. An fahimta? Ba ya zan cewa zuwa ɗaya ya kai sadakin ba da zuwa mai, amma ko shawarta shi ba ka yi ba. Ka san mutanen mai da an ka bai da aure. Akwai auren da mu mun ka je kai sadaki, an ka yanko mana sadaki, muka je aka ba da sadaki, lokacin ɗaurin aure mun ka tashi mun ka je ɗaurin aure, aka je wurin ɗaurin auren, ga ƙanan mahaifa aka ce ni zan anshi auren, ga ƙanan mahaifi ni na anshi auren. Aka yi aure shikenan. To tun da aka ɗaura aure dai ban ga ango ba. Ah, ina nan rannan dai kamar an yi wata 3 sai ga ango. Ni ce ango tun nan ban gane ka bai ce ai malam na yi watsi da ita. Yanzu ma kati ni kawo maka wata ce za a ɗaura aure. Amma ga wagga bai ce in je in mute mu kai ba, har ya yanka sadaki an yanka mashi. Ai na yi watsi da ita. Ni ce mina ne? Ya ce na yi watsi da ita malam. Ga kati. Ni ce to bari in faɗa maka gaskiya ban zuwa. Iyakan magana kenan. Wallahi tuntun ina son in zo in gaya maka ban sani. Ce to Allah dai sa a yi lahiya. Shikenan. To kadiba a ce ko dai ka shawarta ka ce to wannan da kun ka je yanka sadaki mun samu matsala. To kun gani nan shi sai da ya zo isko manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulallah, ina shawara in saki Zainabu. Wa qulta lahu, kai kacce mashi a ka sake ta, hal rabaka min ha shay'un, ko akwai wani abu da kaka kokanto gare ta? Kun san farko in an kai magana saki sai a ji, tunda dai ƴan uwan manzo Allah ce, ƙaunan manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, taubashi ya ce. To hala akwai wani raibu, ba ta da kamun kai ne, Menene ya ce? Faƙala la wala la la, duk ba ta da wata illa, ba wani mugun abu ta yi man ba, walakin tabkharu alayya bi sharafiha, sai dai annabi matar ga tana yi man alfahari saboda ɗaukakan nan, hayyo dai tana ɗan gwada mani tahi ne. To ni kuma duk yadda nika son ta bani iya hankuri tana nuna man hihiko. Faƙulta lahu, kai annabi kace ma Zaidu, la taf'ala, wannan bari za ta yi, ka je ka yi hankuri ga ka yi, wattaqillaha, kuma ka je ka ji tsoron Allah cikin al'amarin sakinta, fa inna dalaqa min gairi lalura, saki ba tare da lalura ba, ankarul wata ankarul mubahati ila Allah, shi an mahi kyama halal wurin Allah. In saki ya kama halal ne, amma abgalul halal, mahi kyama, mahi musan halal ba a sosai da in ta kama bisa lalura. Sai Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ashe duk sadda aka haka akwai wani abu can tsakanin Allah da shugaban bayinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ba annabi labari. Menene ya ba shi labari? Cewa Zaidu zai saki Zainab, kuma in ya sake ta kai nibba, kai nibba ita. To shine Allah yake cewa wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi, kana ɓoyewa cikin ranka abin da Allah zai bayyanar da shi, shine auren Zainabu in Zaidu ya sake ta, kamar yadda ni gaya maka, Allah ya gaya maka. Abu mai nauyi kenan. Wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoyewa cikin kanka abin da Allah bayyana da shi zai yi. Imamu Muslim ya hitar da hadisi daga Anas ɗan Malik, ya ce wannan aya wa tukfi fi nafsika mallahu mubdihi tabba hakika ta sauka game da sha'anin Zainabu binti Jahashi da Zaidu ibn Harisa. Umar da Ibn Mas'udu da Aisha da Alhassan suka ce Allah bai taɓa saukan ma annabi aya ashaddu alaihi min hazihi, wadda ta yi tsanani ga annabi kamar wannan aya. In ji waɗannan manyan sahabbai, ta yi tsanani amma babu yadda za a yi. Wa ƙala Alhassan wa Aisha, Alhassanu da uwan muminai Aisha, Allah ya da su, sun ce laukana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam katiman shay'a, da annabi yana ɓoye wani abu min alwahayi, na wahayin da Allah ya saukar, lakatama hazihi aya li shiddatiha alaihi. Wallahi da annabi ya ɓoye wannan aya saboda tsananin ta gare shi. Wannan abin da ya faru kenan. Shi abin da Allah ka nihi, kana ɓoye ma kanka abin da Allah bayyanar da shi zai yi. Shine ya ce Hassan, malam ya ce Aliyu ɗan Hassan, an ruwaito Ibnu Abi Hatim, babban malamin tafsiri, ya ruwaito daga hanya Aliyu ɗan Hassan ɗan Aliyu, Aliyu ɗan Hassan ɗan Aliyu. Shi ma Alhassan yana da ɗa Aliyu, shi ma ya yi ƙoƙari ya sa ma ɗan shi sunan mahaifin shi, ba laihi ba ne, bal abin soma ne sunan mahaifinka ka sa ma wani cikin 'ya'yanka. To yana da shi Alhassan yana da ɗa sunan baban shi. Ya ce a alamallahu nabiyahu, Allah ya riga ya sanar da annabinsa Zaidu zai saki Zainabu, sannan kuma shi zai aure ta, kuma ma bi tazwijin la iyaha, Allah ne zai auren mashi, ba ma wani zai ɗaura aure ba. Ko da Zaidu ya zo yana kuka, yana kai ƙara, yana gwada mashi yana son sakinta, annabi sallallahu alaihi wasallama bisa ga hanya ta al'adab wal wasiya, ta ladabi da wasiya, yana cewa a ittaqillahu ams alaika zawjaka, a ji tsoron Allah ka riƙe matarka. Amma annabi ya san annahu sai fariqu, ya san zai rabu da ita tun da shi Allah ya gaya mashi. Wa hadha huwa allazi akhfa fi nafsi, wannan shine abin da annabi ya ɓoye cikin kanshi. Wa khashiya an yaqula nas, ya ji tsoron mutane su ce tazawwaja imra'ata maulahu Zaidu, ya auri matar bararren bawansa Zaidu. Kun ji babban abin tsoron nan. Akwai 'yan baka, akwai 'yan surutu, kuma wani lokaci dole sai an ji tsoron su.
'Yan baka kuma 'yan surutu. 'Yan uwa, mutumin da da ɗan shi, ɗan kama aka ce mashi ko ka ‘yanta shi, kan mai da shi bararren bawa, kan mai da shi ɗanka, ya tashi gidanka, ka yi mashi aure, ka je ka biɗo mashi aure. To kuma sai Ubangiji ya ce wannan matar in ya saki ka aure ta. Jama'a, akwai nauyi ko ba nauyi? A matsayi na ɗan adam ko ga yanzu akwai nauyi ko ba nauyi? Dole a ji nauyin irin wannan ne. Kuma masu surutu za su yi surutu ko ba za su yi ba? Kun ga sai an yi surutu. Za a ɗaura ma wani aure da wacce wance, wacce wance, wannan matar yaron nan nashi ko matar almajirin nan nashi. Kaga surutu sai an yi shi. To amma shi Allah fa'atabahu Allahu ala hazal shi ko Allah sai ya zargi annabin shi. Ina ruwanka? Shari'a ce nika so in bayyanar, kuma in bayyanar da ko gobe babu komi. Har Allah ya kai ya ce ma annabi wa takshan nasa, manzona kana tsoron mutane da aibantawar da mutane za su yi maka, ai ta'ayyirahum iyyaka bihi. To wallahu ahqqu an takshahu. Duk iwaci da magana kowa, Allah ya cincimta ka ji tsoron shi fi kulli shay'in, cikin komi. Wa yuzawwijuka wala alayka min qawlin nasi. Dukka aje komi, Allah zai aura maka Zainab, kuma babu abin da zai shahe ka na maganganun mutane. Wa hazal lazi zakarna min hazihi alqissa, mala ya ce abin ga da mun ka faɗi na wagga kissa, huwa ma yu'tamadu alaihi, shine aka dogara gare shi wagga labari da mun ka faɗi. Qala al-qadi Iyad rahimahullahu wa ta'wilu Ali ibn al-Hasan hasanu ta'wilat. Wanga tawili na Aliyu dan Hasan shi an mahi kyawun tawilola, sannan wa asahuha, kuma duk shi an mahi inganci. Wali za qala al-Qustulani, shi yasa malam Qustulani rahimahullahu ya ce ba da iradihi, bayan ya kawo wagga, watan ya kawo wagga kissa, ya ce wa zakara Ibnu Jarir, malam Ibnu Jarir wa Ibnu Abi Hatim huna sun haɗu wasu asaran, wasu gurabu abubuwan ruwaitowa layan bagi iraduha, bai ma kamata a kawo ta ba. Ku duba duk da zaman Imamu Dabari a matsayin shi wurin tafsiri bil ma'asur. A nan malam Qustulani ya ce Imamu Ibnu Jarir Dabari ya kawo wasu asaru, wai kawo su fa yayi ba dan ya yarda da su ba, ya ce amma bai ma kamata a kawo su cikin tafsiri ba. Wa ma zakartuhu fihi muqni'un, abin gada ni faɗi shi ya wadatar a yi watsi da waɗancan asaru gaba ɗaya, bai ma kamata a kawo su ba don ana iya karanta su wani jahili ya liƙe. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wa amma qawlu man rawa, amma magana wanda ya ruwaito min al-mufassirina, cikin malaman tafsiri, zaka shiga cikin tafsirai ka gane su abin da bai dace ba. Wai bi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa qa basarahu alaiha ba'da ma zawwajaha Zaid, wai bayan annabi ya auren ma Zaidu, wai rannan tana hitowa sai annabi ya kalle ta, fa waqa fi nafsihi hubbaha, wai sai son ta ya fada cikin zuciyar manzon Allah, cikin ran manzon Allah. Fa badilun ha sha zalikal qalbul mudahar, kai wannan ya waninci waccan zuciya salkakka min hazihi alaqatil fasida, a ce wai manzon Allah, zuciyar manzon Allah ita za ta yi wannan mummunan alaka, wai ya kalli matan wani wai har ta dawo cikin ran shi. Jama'a, a rubuta wannan cikin tafsiri ba cin mutunci ba ne, ba duk ɗaya ba ne da irin abin da an ka rubuta cewa wai annabin Allah Dawuda Rasulullahi wai yana wanka, wai abin nan akwai matan makwabcin shi, wai matan makwabcin shi. Kun tunna a ji wani abu, yaushe za a ce duk duniya ba sarake irin Dawuda annabi sarki, wai har yana da makwabcin da suke katanga da katanga? To ga ya mani, ko sarakuna nan ka taba ganin gidan sarki in ba dan ƙaramin sarki ba ne wanda yake katanga da wani? Ai gidan sarki kan ba fashi aka yi da sauransu, makwabtan sarki sai dai can gehe.
Amma ba a ce ga wani. To wata rana da sarki za a yi jayayya in dararan ruwa da wurin mabiyan ruwa, in gidanka yana ɗaya da na sarki. Ko tsarin muna ai sarakuna gida aka yi musu, a yi musu katanga, titi ma ya kewaye gidajen sarakuna. To wai sai an ce gidan Dawuda yana ɗaya da wani soja. Wai nan Annabi Dawuda ko da ya leƙa ta katanga, wai ya leƙa gidan makwabci, sai hangi matan makwabcin na wanka, iyazan billahi. Ko da ya gata tana wanka sai ya ji sha'awarta, sai ta yi sauri ta sako gashinta duk ta riya jikinta, wai kada ya ga al'aurarta. Ko da ya dawo ya ce duniya ba abin da ya kaso sai wa ga mata. Sai ya ce ya zai yi, sai ya kirawo mijinta, za a yi wani yaƙi. Sai ya ce mai ministan tsaro, tura shi kuma a sa shi wurin bala'i, a dai ƙoƙari a kashike mana shi. Annabi Dawuda wai ya tura shi aka kashike shi, sannan ya dawo ya aure ta. Wai shine manufar cewa anna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'aja wali na'ajatun wahida fa qala akafilniha wa azani fil qidabi. Jama'a, wai wurin tafsirin Alkur'ani za a kawo wannan? Yanzu don Allah a gaya ma jahilai haka ba muna al'amari ba ne. Kai, Allah saka ma Malam Abdullahi Dan Fodiyo da alhairi da ya zo ya Diya'u Tawili ya cire kissoshi waɗanda ba su da kyau. Allah saka ma Shek Abubakar Mahmud Gumi da alkhairi da ya zo ya Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, ya cire wasu kissoshin da akwai su cikin tafsirai duk an kawo, ya yi watsi da su, ya zuba su kwandon shara, ya zo da haƙiƙanin abin da a tafsirin Alkur'ani. Allah saka ma malamai da alkhairi waɗanda sun ka ce a bar Isra'iliyanci, duk waɗanga kissoshi daga Bani Isra'ila an karoito. Su Bani Isra'ila ga abubuwan da sun ka gaya ma annabawansu bai da kyau. Karanta wani littafi na Muhammadu Gazali inda ya kamar da martani ga Kirista da Yahudawa. Akwai annabin da sun ka ce ya zambillahi ya yi zina da ɗiyar shi. Akwai annabin da sun kai ma kazafi ya sha giya ya bugu. Su babu ruwansu. To irin waɗannan a ɗauko su a sa. Yanzu don Allah a zo a karanta ma jahili khairul bariya. To kuma wani abin tambaya nan, malam ya ba da wata amsa, ya ce wai a ce irin wannan al'amari, to ya ce wannan al'amari bai yi ba. Fa kaifa yansha'u ma'aha watan sha'u ma'u, ya za a ce ya tashi tare da ita, ta tashi tare da ita da shi, walam ya qahu bahu minha, bai taba gwada yana son ta ba, sun mai qa'u ba'da ma kana laha zawju, wai sai da ta yi aure. Jama'a, tauba shi ya ce da baban annabi da innata ubansu guda, kuma gari guda sun ka tashi, kuma 'yan gida guda ne, kuma annabi ya san tana zawarci da mijinta Ibnu Jahash, tana zawarci bayan mijinta Ibnu Jahash, bai ce yana son ta ba, ya ce Zaidu ya je ya nemi aurenta. To kuma sai bayan Zaidun ya nemi aurenta, wai kuma sannan zai je yana son ta, wai har ya zo watan wai cewa wai a ce wai wagga magana wato kufifi nafsika, wai kana ɓoye ma kanka mallahu mubdihi, abin da Allah bayyanar da shi zai na kana son ta. Kai, Allah tsare. Mun taɓa halarta wani zaure na tafsiri a da, Allah yahi, da an ka fasara ga sai an ka ce wato kufifi nafsika mallahu mubdihi, abin da Allah zai bayyana wa, tunda Allah ya san duk yadda haka so zai kwaci ke ta ya baka, to me zaka ɓoyewa? Ka hito hili ka ce kana so. Wai annabi rahama ba, ai ko ba annabi ba an ka sifanta da wannan yayi muni. Ko ba da annabi ba an ka sifanta da wannan. Annabin da ya karantar da mu ga hadisi nan cikin Bulugul Muramin, wani babban magani wanda kuma shi ɗayan magani. Idan kaddara ta sa wata mace ta wuce irin waɗanda ka yi ta tsirara nan da muka yi bayani, don inda mace ba sai ta yi ta tsirara ba da hitina, in ta lulluɓe jikinta to ina magana? In mai kyau ce ta sa niƙabi ta rihe huskarta, to ina magana? Ba a ganin motsin jikinta balle fasiki ya gani, to ina ya gane ta? Mace mumina, shi yasa wallahi daɗin da aga hijabi da niƙabi, in dai mace mumina ce ko an ce ta cire ba ta cire ba. Kuma shi yasa mata suna ka faɗa Faransa, an gani Faransa darul fasiki na kusala, an ga mata sun ce ba su yadda da dokar da shugaban ƙasa ya kawa ba ta hana hijabi, kuma sun kai tsaye ba su yadda ba. Aka ce duk wadda ta sa hijabi a kai ta kotu a yi mata tara. Wani mai kuɗi ya hitar da miliyoyin kuɗi na biyan taron.
Kuma Allah ya kifar da wannan shugaban ƙasa mai yaƙi da hijabi, Ubangiji ya kifar da shi. To cewa annabi in ka ga matar da ta ƙayatar da kai, magani guda, ka yi sauri wurin matarka kuma ka sadu da ita. Wannan magani a cikin wata, duk lokacin da wata mata ta shigo ranka, ko da rana ce ko dare ne ko mine ne, to ka aje komi ka yi sauri ka sadu da matarka. Daga wannan lokaci wannan Allah ya shahi maka ita cikin zuciya. Shikenan. Shi yasa annabi ya kwadaitar da matasa, ya ma'ashara shababi man istada aminkumul ba'a falyatazawwaj. Wanda duk ya samu ba'a, yana iyawa, yana da abin, yana sha'awa, lalle ya aure. Don in bai aure ba to ba inda zai zo. To ga matar shi sai zo. A nan ne ma malamai suka ce da mata biyu gare ka ko uku ko huɗu, idan ka isko wadda kake ɗakinta tana haila ko ba ta da lafiya, to roƙatta ta baka wannan lokacin, wannan dama ka je ka sado. Kuma shi yasa malamai suka ce magidanci ya saba da haka nan don lalura irin wanka. To ya mai mata uku, mai mata huɗu, ya kwana kuma yana da buƙata, ba da zai yi. In guda ce, ba da zai ya je, in kanwa zai sha ya sha, in menene zai sha ya hankuri, ya san dai ko dole ma ya hankuri tunda ya san ai babu, guda ce gare shi. To amma sai ya dawo ya ce mata, ke yamma ne wannan lokaci, ba ni wannan lokaci. A Malikiya ba ma haccewa an kai ana saye ba a cikin littafin Malikiya. To sayan man sauran malamai na ce a ba a son dai a ce a sayar, ka dai roƙe ta. Akwai malaman da sun ka ce idan za ka shiga cikin matsala, ita kuma ta cije ta ƙiyarda, to sai dai ka dawo ka neme ta gafara da baya, don haƙƙinta ne ba haƙƙin Allah ba ne. To ka neme ta gafara in dai kai za ka shiga cikin matsala, ita kuma ta cije ta ƙiyarda, ka je ka sadu da wannan. Akwai malaman da suka ce illa dai haƙƙinta ne, sai ka dawo ka neme ta gafara. To wannan magani da annabi ya bayar magani ne ka ta'o. Kuma shi a hikiman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce mace ta karɓa ma mijinta buƙata wa in kanat ala zahari qatabin, ko tana bisa bayan sirdi, suna bisa raƙumi da shi da miji da ita da mijinta, ko suna bisa doki, ya ce ina da buƙata. Kun san dai kinaya ce, an san dai ai akwai wuya jima'i wannan lokaci ko. To amma malamai suka ce ta karɓa mashi. Sannan wani wuri ya ce wa in kana ala tanur, ko tana bisa tanda, kila tana sanwa, tana kicin, to a rihe wutar, ta rihe wutar ta zo ta karɓa wa mijinta. Kada mace ta saba ita ai sai da daddare ɗaya aka jima'i. Ai an fahimta, ai sai da daddare ɗaya aka jima'i. Ita bata ɗauki cewa ko yaushe illa lura ta kama ana iya yin saduwa ba, ko kuma ita bata karanta haka nan ba. Kila sai ta kiya ta ce a'a, don akwai wata gaskiya da wani aure ta, ita ta taɓa aure can, amma shi wanda ta aura ɗin can banda jima'i da daddare shi ba bai taɓa saduwa da ita ba, ba da daddare ba. Kuma in zai sadu da ita sai duk tagogi in ya kukkulle, duk inda wani ɗan haske zai shigo sai ya shi haka ya saba mata wancan ne. To ƙarshe da ta auri wannan na biyu, ranar sai ya neme ta da sai ta ce mina ne a magana kwana aure, ta ce da Allah bari kai, ko an taɓa kwana aure da rana, ido na ganin ido. Suka yi tsaye aikai ta takaddama da ita. Da sahi ta ce bata yadda ba. Wata ran ana ruwan sama, ya ce tsakanin azuhur da la'asar yana cikin ɗakin, ya ce mata to magana kwana aure, ta ce haba rana wace mana, ka duba wa da rana ne. To rashin bata karanta ba kuma bata saba ba. To shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam wai dan gudun irin haka. To don haka yan uwa, malamai sun jefar da wannan kissa, babu ta, ƙarya ce, Isra'iliyanci ne, ɓatattan magana ce a ce annabi ya dibi matar wani wai ya yi son ta, sai ka ce ba wadda sun ka tashi tare ba. To shine sai Allah ya ce falan ma qada zaidun min hawa dara, lokacin da Zaidu ya ƙare buƙata da ita, bukatan maza da ita, bi ma'ana bayan sun yi aure, ba haɗe adadin watanni nawa sun kai ga auren ba ko shekara. Ran nan dai faɗan laƙaha, Zaidu ya sake ta, wanƙabar iddatuha, ta zauna nan gidan shi Sai ta ƙare idda. Me ya faru? Sai Allah ya ce zawwajnaka ha, sai kawai mun ka auren maka da ita. Annabi zazanne Jibrilu ya ce to Allah ya ce ya riga ya ɗaura aure, amma ga abin da zaka bata, amma shikenan ka tare. Zawwajnaka ha, Allahu akbar, muka auren maka da ita. Fada khala alaiha annabi, shikenan annabi ya je duhuli. Kuma ku saurara ku ji, daga ran da Allah ya ɗaura auren Zainabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Zaidu ran nan yana shigowa gidan manzon Allah, Zainab tana wulgawa ta hito daga ɗakin shiyar wata masharaba inda annabi yake zanne, ya hito daga nan inda wani bi matan sukan zo nan su zauna. Ko da Zaidu ya gane ta ya ce assalamu alaiki ya umma, sallama gare ki ya uwata. Shikenan daren nan ta zama uwata. Zaidu bai ji komi ba, Zaidu bai damu ba. Kaiwa ne mutane waɗannan masu imani, mutane masu imani. Wai yanzu akwai almajirai guda biyu a wurin wani malami, kuma malamin su guda, kuma dukkansu sun wuce shekara 25 biyar tare da shi malamin. To sai aka ba da wata sadaka. Shi wanga almajirin guda akwai matsalar da ya daɗe yana biɗat ya zai biya sadaki ya yi aure. Shi kuma wanga ya biya sadaki ya yi aure ya sai gida. To da malamin zai raba sadaka ga sai ce to yau kam sadaka ga a bawa ne kashi uku, shi wanga wanda ka son ya yi aure, shi wancan sai ɗan yan mashi. Rannan shi a ƙarshen zamansu da malamin. Ci ai ba a so na, ba a ƙaunata, dubu kaza an ka bawa ne, ku diba tsakanina da wane, duk shekara guda an ka kawo mu wurin malam, har dubu kaza malam ya bashi, amma ni dubu kaza ya bani. Wani guda ɗaya jiya ya ce amma wane diba matsayin da Allah ya kai. A to don Allah ya yi man matsayi kenan, hasada ta ya kai. Ya ilahi. Wai nan ya tawaye ga malamin. Ku duba irin wannan al'amari na mutane yanzu, ku duba almajirantaka irin ta yanzu. Kuma sai da ya kira shi malamin ya ce abu kaza da ni ba wani kaga halin da ya ce eh, na'am, ashe duk bai yadda ba. Ba fa haƙƙin shi ba ne, wani ne ya zo ya bayar. To amma abin da ya ɗauka kenan ne. To su sahabban manzon Allah ina su ba haka suke ba. In ma wani yana da ƙorafi da ya tambaya an kai mashi bayani, kamar yadda Abdullahi bin Umar ya zo ce ma baban shi, ya amiral mu'minina, ya baba, wani ƙorafi ne amma don in san matsayina, na san dai da kaka yin rabo kana yin gwargwadon matsayi. To ya baba, sai na ga ka hihita Usama a kaina, irin matsayin mu guda kaza kaza, to ban san dalili ba. Ya ce lalle Abdullahi akwai dalili. Wallahi annabi ya hisan baban shi bisa ga babanka, duk da wasan da annabi kawa Umar ya hisa, Umar ya shaida annabi ya hisan Zaidun ga bisa gare shi, kuma wallahi annabi ya hisan shi bisa gare ka. To ni ko abin da annabi ya hiso shi ne hiso, shi ɗaya sani hihita Usama. Ya ce to baba alhamdulillah na gamsu, kuma ko ni gobe zan hihita Usama a kaina. Kaga tambaya yayi an kai mishi bayani. To Zaidu bai damu ba, biyayya shiga khairul bariya tana nan yadda take. Kada ya zama cewa sarakai sun baka aure kila ta wajen ɗiya an ka samu matsala, kuma da nan ka ɗauke su abokan gaba. Dami ka koma gaba ka kai da sarakai don ɗaya an raba auren, ai sun yi maka alheri tunda dai sun baka. Inda ma su na zo sun ka ƙwace ɗiyar ba gaira ba sabar, sai ka ce sun yi maka laihi. A'a, da kai da ita ne zama ya faskara. To ina wani dalili? Zama ya faskara, kara bira ita. To kuma sai menene? Akwai wanda ma bai je ya gaya masu rikim ya kai koke ga abin da ta yi ba, takarda ɗaya gani.
Ya yi mamaki ya ce yanzu tare na da wani maimakon ya zo ya man bayani ko ya sa a yi man bayani sai ɗaya sake ta, to shikenan. Bai dawo ya ce ya mayar ba, yarinya ta cika idda. Tana cika idda mutane suka yi wuce. Sannan ya dawo kuma yana so. Mahaifinta ya ce to yanzu wani ka bi so ga matarka, yanzu kan ta kucce maka tunda ta cika idda. Shin mi Allah yin shi? Dalilin haka yarinya ta ce ba ta so, an ka ɗaura mata aure da wani. To gabar da ya shekara 9 yana gaba, ko gaisawa ko cikin jama'a ko ta'aziyya bai masurukin. Amma ya mutuwa gidan surukin, uwarta ma ta rasu wai bai je ta'aziyya ba. Haba, halayen mu malam ba su da kyawu. In kana jin wasu abubuwa malam, hankalinka yana tashi irin halayen mutanen mu. To don Allah nan wani laihi an kai mashi? Wani laihi an kai mashi yanzu a nan? To yanzu yaran yanzu da ma da uwayen za su raba rana saboda son rai, da uwayen ma za su raba rana. Mutum ya zo gabanka, gabana, gaban wani yake cewa wallahi bai ƙaunata, uban nan bai ƙaunata. A'a, ina ta tsoron gayyace to tunda bai ƙaunata shi ma bai, sai ce don haka ni tunda bai so na ni ma ban. Aka ce kai ubanka wani da zai ida bai so ne shi ba. La ilaha illallah. Uban bai ƙaunata, don haka tunda bai so na, tunda bai so na ni ma ban. An katsa mai tsawa. Kun ga da abin da ya tashi ya ce ni ma ba ni son shi, shikenan uba ne. Kai, abubuwa sun lalace yanzu. To Allah ta'ala ya ce zawwajnaka ha. Cikin Buhari daga Anas, Zainabu tana alfahari ga sauran matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana cewa zawwajanillahu, ni ka Allah shi ya aurar da ni, ku kuma mutanen ku uwayen ku na aurar da ku, zawwaja kunna a hali kunna. Da an kaɗan sa'in sa ta ce to ni dai ba kamata cikin ku, ke babanki ya aurar da ke, ke babanki ya aurar da ke, ni Allah daga al'arshi shi ya aurar da ni. Ita ba wanda ya ce na bayan na a babu na ba. Allah ne ya ce ya aura ma Annabi zawwajnaka, shi Allah shi ya ɗaura auren gaba ɗaya. Don haka babu wani abu. Qala al-Baghawi rahimahullah, a'lama Allahu annahu yubdi ma khabba'ahu. To shi dai ne wancan magana. Allah ya ce abinda ya sa ni haka, likai la yakuna alal mu'minina harajun, kada ya zama akwai laihi ga sauran muminai fi azwaji adiyaihim, cikin matan barorinsu da sun kai ce masu ‘ya'ya. Kun san abin da Allah ka so ya bata nan? Tabanni din gaba ɗaya. Ba can ya bata tabanni ba. To tun da dai ai ba ka auren matar ɗanka ko, to sai ka zo ka auri matar ɗanka. Wallahi iyakan manufa Allah kenan jalla jalaluhu. Ba wai Ubangiji ya shar'anta cewa dole sai ka auri matar yaron ka ba. A ina Buhari, ina dalili? Matar da ka auro ma yaron ka sai in ka ga dama ne. Ai ba dole, shi Annabi tilasta mashi an kai, amma wai sirrin da a ciki wai li ibdali tabanni. Wanga da jiya aka cewa Zaid ibn Muhammadin, to yau ya aure Muhammadu, ya auri matar da ya aura, shi kenan shi sirri cikakke. An ɓata tabanni gaba ɗai. To ya zan babu laihi ga muminai cikin matan adiyaihim, waɗanda suke cewa ‘ya'yansu. Kun ga ba a ce matan hadimansu ba ko matan barorinsu, kun ga ba su wanka ce ba. Ai ba dole ba ne wannan, amma kuma halal ne. Iza qadaw minhunna waɗara, in sun ƙare buƙatar su daga gare su, illa kenan. Duk wanda haka son mata, kada ka yi makirci da maƙarƙashiyar ta rabu da mijinta a kashe dinka, ko ma har aje ga bokaye da matsibbata. Wani aiki sai yanzu aka yi mummuna al'amari. Wani yana zanna wurin wani mai sunan malam, matsibbaci ne. Sai ga wasu sun zo da babban mota jeep, da suka zo suka tsaya, shi ba a tada shi ba, gaban shi an kai. Shiga ta malam, mun samu labarin ka kuma shi ya samu ka zo ci. Wallahi ga ta malam, wata ci mace ce ne ka so yanzu, duk duniyar gaba ni son wata mace kamar ta. Ko ɗiyar shugaban ƙasa an ka ce za a bani yanzu ba ni so. Wannan mata ita ce nake so. Duk yadda za a yi malam, duk abin da za a kashe, duk hanyar da za a bi malam, Matan nan ta kawo kanta gare ni. Ya ce Alhaji, tun da dai wane ya kawo ka an gama. Allah ne ya kawo ka wanga wuri, to an gama. Sai can tambaya, shin bazawara ce ko budurwa ko mata aure ce? A mata aure ce, tana auren wani dan darakta, dan darakta can taka aure wani dan darakta. Tana auren wani darakta, dan wani dan darakta. Me a sunan shi? Ku bi mana sunan uwa te. Ita wa haihe ta, me a sunan uwarta ita? Wannan mutum hankalin shi ya tashi. Gaban shi an ka zube 300,000 ƙasa warko cewa sai an aiko. Waɗanga 300,000 na kamun kayan alƙalami ne. Duk abin da za a yi a yi ciki malam zan ayo aiki. Bayan ya hita an ka ce malam akwai akawun, ya ce akwai yaro mai akawun. Aka kira ɗan malamin an ka anshi akawun. Ran nan bawan Allah na ƙaddara kuma tassa don shedan ya ƙara cin nasara. Aka yi mugun aiki na sihiri ya zai sake ta. Kuma an ka zo an ka ɗaura aure da shi wannan ne. Sai dai auren bai karko ba, amma an yi. To yanzu abu ya kai haka, matan wani kai an samu wanda ya ce yana son ta, sai wai wanda kawai ya ce da aure ko ba da aure ba, ce a ba da aure ba, mata huɗu gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma da sunan malantaka, wai wannan mallam wa za a ce, kun ga ɓata sunan malami, a ce wurin mallam wa an ka ta yi. Inda a tsaya ga boka ne an ka ta yi, ko masihirci ko wani anne an tafi wurin anne, kun ga an tsaya bakin nan. Da aure ran kai daɗe ka kusan ce a ba da aure ba. Ce to wallahi sai ta kai kanta. Yana cikin mugun abin da aka yi yanzu, mata aure a yi magani, ko kuma ita mata aure ɗin an samu wadda ita wannan yana da mata huɗu, ita kuma tana da miji, kuma ta yi tsaye ko ta halin kaka sai ta yi sihiri, ta kore waɗanga, ta kore waɗannan, ita ta dawo ta aure wannan miji, sihiri. To duk irin waɗannan abubuwa da aka yi yanzu waɗanda ba su da kyau, ba gaira ba sabar. Yanzu magana an ma wuce wani a ce mutum ya zo bai da aure a ce ai an tsayar mata da miji, kai ai yanzu wannan in an je ga su waɗannan an gama magana tsayar da miji, a'a an ma yi mata auren shikenan. Kai mahi munin al'amari wanda ya faru a cikin ƙasar ga tabbaci hakikance ya faru, yarinya an yi mata aure, mijin nata ya samu aiki ƙasar Turai, ya tafi da ita can niya, amma an ka samu wani mugu wanda ya ce wallahi bai iya hankuri game da yarinyar nan, an tafi da ita Turai, ya zo sun kai mugun aiki, sai da mutumin nan ya saka ta jirgi ya sako ta ya turo ta. Uwayen shi ba su sani ba, sun kai ta mamakin wannan. Kwamitin mu na fatawa akwai inda dole ya tabbatar da wannan aure lalle wannan saki tabba hakika masahur ne, saboda tsaye ita kishiyar ta ce ta rantse da Allah sai an saki wannan abokiyar zaman. Ta ci gaba da shiga wurin bokaye da har ta samu masihirtan da aka yi aiki. Ran da za a yi aikin, ran da za a yi sakin nan, ya bugo waya ɗakin amaryan nan yake, ya gaya mata duk abin da za ta shirya mashi, duk ta shirya. Ya iso yana shiga sitrom, yana haɗa ido da yarinyar nan ne ta yi kwalliya, yana haɗa ido da ita sai ran shi ya ɓaci. Ta zo da murna ce da Allah ta tashi ta bashi wuri, hankalinta ya tashi. Me ya faru Alhaji? Ce don Allah ba ni son maganar ki. Ƙarshen ƙarshe wallahi bai gushe nan ba sai da ya rubuta takarda ya bata. To amma abin da ya tabbata shi ya gani kuma yaron gidan ya gani, a duk lokacin da aka wannan, ita uwar gidan tana nan tana leƙo ga taga. Sannan lalle ya ga tana taɓi lokacin da ya ga taɓinta ta gilas sadda ya miƙa mata takarda. Sannan yaron gidan ya ga taɓin, ta yi taɓi kuma ta yi ɗaki tana alhamdulillahi. Malam ya yi gaskiya. Kajiya malam ya yi gaskiya. Haba jama'a, abubuwa ai sun lalace.
To shine ya ce wa kana amrullahi maf'ula, al'amarin Allah ya zamo abin aikatawa, la mahalata, babu makawa, wa minhu ma aradahu min tazwiji Zainab. Na'am.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Ma kana alan nabi min harajin, babu wani laihi ga annabi da kunci, fi ma faradallahu lahu, cikin abin da Allah ya farlanta mashi, qasama lahu wa qaddara. An ɗaubi wannan daga cewa su farada lahul Imam, yankawa, Imam ya farlanta mashi kaza fi diwan, yanka abu kaza shi aka ce ma farala. Wa furulul askar li arzaqihim, yanka ma sojoji arzaqihim, da yankawa aka ce ma farala. Sunnatallahi, wannan sunna Allah ce, au ka sunnatillahi, kamar sunna Allah ce, an yi mashi wasali sama da cire hafili, fil lazina khalaw min qablu, tun waɗanda sun ka shuɗe gabanin ku na annabawa, babu laihi gare su fima abaha lahum, cikin abin da Allah ya halatta musu, minan nisa'i was sarari, mata da kuyangi waɗanda ya ce su aura ko su yi sadaka da su. Wa kana amrullahi qadaran maqdura, al'amarin Allah, aikin Allah, nihin Allah, to ya zamo ƙaddara, abin ƙaddartawa, ai shay'an maqdiya au hukuman masbuta, al'amari abin hukumtawa ko kuma hukunci abin tabbatarwa. Sifar su su ne
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما.
Allazina yuballiguna risalatillahi, su annabawa su ne waɗanda ka isar da manzancin Allah. Shikenan, na'ati ne na allazina wancan qablahu, ko kuma badali, ko kuma yabo ne an yi mashi nasba ko marfu'i, duk ya ɗauki wannan ne. Masu isar da manzancin Allah, wa yakhshawnahu, kuma suna tsoron Allah, wala yakhshawna ahadan illa Allah, ba su tsoron kowa banda Allah wahdahu. Walaysa fihi ta'rilun, babu ta'rili ciki ba da tasrihi kama zanna ba'alul mufassirina. Akwai masu tafsirin da suka ce an yi ta'arili bayan tasrihi. A'a, li'annahu lam yakun ma almarahu mimma umira bi tablighi, ai abin da ya ɓoye ba an bashi umarnin ya isa ba ne. Waliza qalat Aisha law katama Rasulullahi shay'an lakatama hadhihi al-aya, yani allati taqaddamat. Wa kafa billahi hasiba, ya isa ga Allah mai kididdige ayyukan bayi, ko kuma kafiyan lil makhaw, mai isan ma mutum ga abin da yake jin tsoro. Kaga hasiba, kaga na hasbunallahu wa ni'mal wakil duk ta hito. Aw muhasiban fa yanbaghi alla yukhsha illa minhu. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, da aka cewa da Zaidu dan Muhammadu, to Zaidu bai zama uban wani ba daga cikin mazaizanku. Don haka annabi ba uban Zaidu ba ne, balle a haramta auren matar Zaidu.